Real Madrid, ɗaya daga cikin manya kuma shahararrun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a duniya. Ƙungiyar da ta fice wajen samar da zakakurai kuma hatsabiban 'yan wasa a duk duniya. A nan ga wasu daga cikin manya kuma shahararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa mafiya muhimmanci da kulob ɗin ƙwallon ƙafa na Real Madrid ya taɓa yi. Duniyar fikira, zamanin farko, tsakanin shekarar 1900 zuwa shekarar 1950. A wannan lokacin ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kafa tarihi a Spain. Wasu daga cikin 'yan wasan da suka kai ta wannan matsayi kau sun haɗa da Santiago Bernabeu, wanda ya kasance tsohon ɗan wasan kulob ɗin ne. Ya kasance ɗan wasa mai matuƙar muhimmanci wanda daga baya ya zama shugaban kulob ɗin, kuma sunan shi ne aka sama filin wasa na Real Madrid saboda muhimmancin shi. Ricardo Zamora, wanda ya kasance ɗan wasa ne mai tsaron gida, wato goalkeeper, kuma ya kasance ɗaya daga cikin manyan gwalagwalai a duniya a wancan lokacin. Alfredo Di Stefano, ɗaya daga cikin manya kuma shahararrun 'yan wasan da tarihi ba zai taɓa manta da su a duniyar ƙwallon ƙafa ba. A lokacin shi ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta lashe Champions League sau biyar a jere. Francisco Gento, wanda ya lashe Copa de Europa shida, wanda babu wani ɗan wasa da ya taɓa haka a tarihin ƙwallon ƙafa. Ferenc Puskas ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan Real Madrid mafiya yawan ƙwallaye a ƙungiyar. Zamanin ci gaba da mamaya, tsakanin shekarun 1960 zuwa shekarar 1980. A wannan shekaru ma Real Madrid ta ci gaba da mamaya a ƙasar Spain tare da taimakon manyan 'yan wasanta kamar Amancio Amaro, wanda ya kasance ɗan wasan gefe ne mai saurin tsiya, wanda daga baya ya zama jagoran ƙungiyar bayan tafiyar Di Stefano. Santillana, mashahurin striker wanda ya suna a tsakanin shekarun shekarar 1970 zuwa shekarar 1980. Hugo Sanchez ya kasance ɗan wasan Real Madrid ne ɗan ƙasar Mexico mai cin ƙwallo ta ban mamaki, musamman a La Liga. Shigowa zamanin Galacticos tsakanin shekarun 1990 zuwa shekarar 2000. A wannan lokacin Real Madrid ta zama cibiyar taurarin 'yan wasa a duniya. Raul Gonzalez, wanda ya zama tambari na Real Madrid. Roberto Carlos, ɗaya daga cikin 'yan baya da club ɗin Real Madrid ya taɓa yi a tarihi. Zinedine Zidane, ɗaya daga cikin taurarin Real Madrid wanda daga baya ya zama coach na club ɗin. Luis Figo, wanda ya kasance tsohon tauraro ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda daga baya ya koma Real Madrid. Ronaldo Nazario, wanda ya kasance ɗan wasan Brazil ne mai matuƙar fasaha da saurin kai hari. Iker Casillas, gwarzon mai tsaron raga. Ida shigowa zamani tsakanin shekarar 2009 zuwa shekarar 2018. Shi ɗin ya kasance dodo kuma hatsabibi a duniyar ƙwallon ƙafa wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba. Magana nake akan wanda ya fi kowa yawan ƙwallaye a ƙungiyar Real Madrid. Ku saka min sunan wannan ɗan wasa a comment section. Sergio Ramos, jagora, jarumi kuma mai cin ƙwallo da kai a manyan lokuta. Luka Modric, ƙwararren ɗan tsakiya mai lissafi da hangen nesa. Toni Kroos, injin ƙwallon ƙafa daga Jamus. Karim Benzema, wanda ya zama jagora bayan tafiyar Cristiano Ronaldo. Karim Benzema ya kasance ɗaya daga cikin top 5 scorers a tarihin Real Madrid. Marcelo, ɗan baya daga Brazil, wanda ya fi kowa yawan kofuna a tarihin Real Madrid. Real Madrid a yau tsakanin shekarar 2019 zuwa shekarar 2025. Sabbin taurarin da ke ci gaba da ɗaukar tutar club ɗin sun haɗa da Vinicius Junior, ɗan wasa daga Brazil mai gudun tsiya da kuma fasaha. Arda Güler, matashin ɗan wasa mai kaifin basira. Jude Bellingham, matashin ɗan wasa daga Ingila wanda ya zama tauraro cikin ƙanƙanin lokaci. Rodrigo, ɗan wasa daga Brazil mai yawan cin ƙwallaye masu muhimmanci. Sai kuma ɗayan jagora, alfaharin ƙungiyar Real Madrid, wanda ana ganin nan gaba kaɗan zai iya shahe tarihin ɗaya daga cikin wasu manya kuma shahararrun 'yan wasan da Real Madrid ta taɓa yi. Magana nake akan Kylian, matashin ɗan wasa daga Faransa. To wannan dai shine. Fatan za ku yi follow, ku yi liking. Ku faɗa mana wani ɗan wasa ne kuke ganin ya kamata ya shigo cikin wannan jadawali. Wannan duniyar fikira ce. Fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mu haɗe a bidiyo na gaba.